Kamar yadda kuke gani, ƙungiyar Manyan Mata ta samu nasarar ƙwace wannan gida daga hannun wannan baiwar Allah, inda mutane da dama wanda suke kallon shahararren wannan shiri mai suna Manyan Mata. Wannan dai ita ce woman leader wacce take kula da gidan maza, ko kuma dai in ce gidan karuwai a cikin shirin Manyan Mata. To a yanzu haka ƙoƙari guda ɗaya da ƙungiyar Manyan Mata ta aiwatar a cikin wannan shahararren shiri shine ta ga cewa ta daina amfani da wannan gida. To a yanzu haka dai nasarar da ƙungiyar Manyan Mata ta samu, an siye, gwamnati ta siye wannan gida na gidan karuwai da suke ta alfasha a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Manyan Mata. To a yanzu haka dai ƙawar Laila wacce kuka fi sani da rigimar da suka yi a tun a baya. To a yanzu dai Laila ta jinjina wa wannan ƙawa tata sakamakon cewa ta dalilin wannan ƙawa tata ta shiga ta fita ganin yadda aka rufe wannan gida, gwamnati ta siye wannan gida, za a rushe shi a yi makaranta a cikinsa. To masu sauraro, kafin mu shiga sharhin mu kai tsaye na cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, muna roƙonka idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin ku ji irin sharhin da muka zo muku da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Shin masu kallo, me kuka fahimta game da wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Manyan Mata? To masu sauraro, sai ku gyara zama domin ku ji cikakkun sharhin da muka zo da shi, inda a yanzu haka dai Laila, wato shugaban ƙungiyar Manyan Mata, ta dawo daga tafiyar da ta yi, za ta ɗora ci gaba da aiki da ƙungiyar mata, inda a yanzu haka ƙungiyoyin da suka fito suna ta ƙarairayi da sunan ƙungiyar Manyan Mata. To a yanzu haka dai Laila ta fito gidan rediyo ta yi jawabi akan wannan ƙungiya ta Manyan Mata, inda take nusar da mutane da kuma ƙungiyar manyan mata ta gama gari wanda suke fitowa ba tare da sun taɓuka komai ba, wanda suke zuwa suke karɓar kuɗi daga hannun gwamnati, alhalin kuma babu wanda za su iya taimakawa, sun samu kuɗin shiga kenan. To masu sauraro, kada ku manta, kada ku sha'afa da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Shin masu sauraro, me kuka fahimta, ko kuma in ce menene ra'ayinku game da wannan shahararren shiri da muke kawo muku na cikin shirin ƙungiyar Manyan Mata? A yanzu haka dai ƙofa a buɗe take da ku sa mana comment a wannan tasha tamu domin mu rinƙa karanta ra'ayoyinku, inda za mu rinƙa bayyana wa masu kallo irin abubuwan da masu kallo suke faɗa a ciki game da wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Manyan Mata. To masu sauraro, kada ku manta da subscribe.